Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 20. Har ya kai ƙofa sai Umma take cewa kai baka iya gaisuwa ba ne ko mene, ko zuwa ƙwallon ƙara zama ɗan iska mai ya mayar da kai ne wai. Haba Maimunatu, a kullum kalamin ki akan yaron nan babu daɗi wallahi, yanzu me yayi maki kuma kike ƙoƙarin yi mai wannan zagin haka? To fa, ai na manta da ɗan baba ɗan masu gida nake wa faɗa, don Allah a yi haƙuri kada a zage ni, ni ma don na zage shi. Alhaji ya ce cikin murmushi tare da girgiza kai ya ce ba na son ki da wannan halin wallahi. Yaya kenan yanzu fa kin san ɗan ƙwallo ne, ba a wasa da al'amarin shi kuma. Umma ta lailayo wani ashar ta ce ƙwallon kaza kazan uba, masu ƙwallo suna bin arziki, suna abin arziki, ai an san inda suke, ba masu zuwa tafe ba a bayan fage. Daga Alhaji har Sadauki da ke ƙofa yana ɗaura igiyar takalmin shi a ƙafar shi. Sai da ya ɗan murmusa kaɗan don jin abin da Umma ta ce mashi. Alhaji ya ce cikin murmushi, a naku irin hasashen kuke ganin bai koyo komai ba. Amma ai ni alhamdulillahi dan na ga haske ga wannan tafiyar na Sadauki a gidan nan. Jiya fa tare muka yi sallar magariba da shi a masallaci. Mama Asiya ta cafe da cewa mu dai yadda aka je haka aka dawo muna, don haka ba mu ga wani abin yi wa mutane rawar kai ba a nan. Mu dai in muga yaro ya ƙara lalacewa wallahi dole a ɗauki mataki a gidan nan, don ba za mu zauna da irin mahaukata ba, kullum hankalinmu a tashe cikin gida. Maji da ke bayan su ta shigo kwashe kayan abincin da ta kawo baba, tana jin komai a kunnenta. Har ta ɗauki kayan ta bar ɗakin bata ce musu ƙala ba, sai ma dan magana akan kuɗin cefanen abinci ranar da za ta girka wa Alhaji take yi. Inda sai a haka take ɗan samu canji ya rage ta ɗan yi wasu lalurarta da shi. A nan ta bar su suna wa Alhaji magana akan zuwan Sadauki ƙwallo gari ya gari har Ghana, amma bai tsinano uwar komai ba a can. A ƙofa shi ma ya haɗu da Hajiya Kubura da ke bayan Maji gurin shiga faɗin mai gidan nasu. Hajiya Kubura tana ganin shi sai ta faɗaɗa murmushinta a fuskarta da ɗan fara'a take cewa a'a, manyan 'yan ƙwallon mu kenan, ya gajiyar hanya? Ya ce alhamdulillahi momi. Ta shige tana mashi wasa, shi kuma ya juya zuwa ɗakin mahaifiyar shi wanda bai daɗe da shiga ba. Ita ma ta shigo ɗakin ɗauke da kaya a hannunta. Ko da Sadauki ya shigo falon mahaifiyar shi, zama ya yi tare da haɗe kai da gwiwa cikin damuwa. Bintu ce ta kai hankalinta gare shi ta ƙaraso gare shi tana faɗin yaya a kawo ma abincin ne yanzu? Akwai kuma koko da ƙosai mai zafi an dama yanzun nan wa baba, sai a haɗo ma da shi. No, ki bar shi kawai, ya ba da amsa. Ta ce to ko a ɗebo maka kunun sha kawai, don ta san kamar mahaifin shi yake gurin son koko da ƙosai da safe. Cikin nuna gajiyawa da tambayar ta yake ba ta amsa da faɗin ke ban son komai please, ki bar shi na ce ko. Maji da ke daga bayan su take cewa haba, ina laifinta, don ta ga su ka fi damuwa da su ne shine take maka tambaya haka. A hankali ya ɗago yana kallon inda Maji take, yake cewa ba na jin ci ne shi yasa kawai. Ya ɗauki ya Sadauki, kai fa ka ce za ka ci saura yanzu shine na ce Bintu ta gyara maka, Amira take faɗin haka. Yaya halan an yi ma wani abu a falon baba kenan ko? Maryam ce take mai wannan tambayar. A sanye ya ce ba a yi min komai ba Maryam, kawai dai gajiya ce ke damuna. Yaya kun gaji da yawa, ƙwallo ai ko na wasa ne akwai gajiya, balle irin naku na kuke na guje-guje sai an ci. Ya murmushi ce ai dama shi ƙwallo ba hutu ba ne, motsa jiki ne kawai cikin shi. Bayan fitar 'yan matan daga ɗakin, kowa ta tafi makaranta, matan gidan kuma sun fita aiki, ko haka ya sa Maji samun damar keɓewa da ɗanta don ta ƙara mashi nasiha akan irin rayuwar da ke jawo mata magana da gori sosai. Ta mashi nasiha mai ratsa jiki akan duk wani al'amarin da ke gudana a gidan nan. Take ce mashi ba ta taɓa sa al'amarin gorin arzikin da siyaye suke yawan yi mishi ba a gidan ana raina. A gidan nan a raina na bar wa Allah al'amarin, don shi da ya halicce ni ya san dalilin da ya muku haka. Dare ɗaya idan Allah ya so sai a waye gari.
Su gan mu yadda ba su zata ba a rayuwa. Ya ce, haka ne Maji. Ta ce, amma fa hakan ba zai samu ba gare mu Sadauki, sai ka mayar da kanka ga abin ƙwarai a gurin Allah, don kai yanzu kamar uba kake a gare mu baki ɗayan mu, ni da yaran nan. Sai dai kuma hakan ba zai samu gare mu ba sai ka zama kamili mai addini, gujewa shirin shaiɗan a kodayaushe. Haka zai samu cinwa manufarmu da muke fatan samu a gare ka. Don Allah Sadauki, ka tausaya min, ka tausaya wa rayuwarka, ka mayar da kanka tsarkakakken mumini ɗan albarka a cikin al'umma. Idan kai haka ni wallahi ka gama mun komai. Yana zaune ya shiru yana sauraron huɗubar da mahaifiyar shi take mashi akan sanadiyar irin sakin maganar da ake ta mata daga kishiyoyinta a tsakar gida har da yaransu ma. Wannan nasihar na Maji da ta mashi ya sa shi jin ya mata alƙawar ya sa shi jin wani irin sauƙi a zuciyar shi, ko don kalaman Allah ya maka albarkar da ta yi ta nanata mashi ne tare da nema masa shiriwa na alheri a rayuwar shi da ɗaukaka mai albarka. Da dare ba ƙaramin farin ciki Sadauki ya tsinci kanshi a ciki ba, don duk wani abin da yake ji cikin zuciyar shi yanzu ya kau mashi a ran shi. Haka ne ma ya bashi dama daga kwance yake kasafin irin abin da yake son yi wa mahaifin shi don su fara alfahari da shi a rayuwarsu. Su dai mahaifan shi murnar su kawai suke da farin ciki akan ɗansu ya je lafiya ya dawo, ya kuma dawo masu lafiya yadda suke fata. Fatan kawai dama Allah ya sa wannan wasan da Allah ya nufe shi da zai yi ta nisanta shi daga aƙidar shi ta shaye-shaye da ya fara nisa a cikinsa. Gashi kuma da alama Allah ya taimake sa akan haka, dan dai ko bai bari ba ya dai rage kan dan yanzu ya dawo kamili salihi da shi ba kamar da can baya ba, da ko su sai sun yi da gaske a kan shi zai ji. Wannan rashin nuna damuwa da abin duniyar da ake tsammani daga masu irin fita wannan wasan ƙwallon da mahaifin shi suka nuna mai ya ƙara sa shi sanin cewa shi ɗin ɗan gata ne na ƙwarai. Sabon halin da ya tsinta kanshi a ciki ma shaye-shaye shi ya kawar mai da gatan shi a gare su. Addininmu da al'adarmu duk sun ƙyamaci mai wannan irin halayyar tashi ta shaye-shaye. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka ɗan zubo mashi daga idon shi. Ya yi saurin mayar da su a inda suka fito. Nan dai ya yanke hukuncin duk wasu tsare-tsaren da ya daɗe yana planning ɗinsa a ran shi. Yana ganin komai ya tafi mashi yadda ya dace. Kwanan shi 5 da dawowa ya fita daga gidan, tun safe bai shigo ya karya ba. Haka ya sa hankalin Maji ya ɗan tashi don ta san yanzu yana gida koyaushe bai fita waje. Amma yau ga abin karyawar shi bai shigo ya ci ba, ga kuma na rana har ana batun ƙare girkin dare kuma again. Haka ya sa ta kasa daurewa tana jin shigowar Imran gida, dai shi ke fara dawowa daga kasuwa koyaushe da kayan cefane da ɗan abubuwan da suka sayo na gida. Maji ta fito inda yake tsaye yana ba Umma saƙo, ta ce, Imran, an dawo lafiya, ya kasuwa? Ya amsa da alhamdulillah a taƙaice kawai. Maji ta ce, don Allah Imran, ko ɗan uwanka yana kasuwa ne tare da ku, don bai shigo gida ba tun ɗazun da safe. Ya ce, waye ɗan uwana Maji? Duk da tambayar ya ɓata mata rai, amma sai ta share ta dake a ranta ta ce mashi Sadauki. Kafin ya ba da amsa Umma ta ce, ɗan uwan shi, don Allah gyara Hausar ki mana, kada ki sa mashi baƙin jini da zargi ga mutane a ce ko tare suke shaye-shaye da shi. Imran ya ce, haba Maji, me kuma zai kai Sadauki gurin ni tun da harkar mu ba ɗaya ba da shi? Maji ta ce, Allah sarki, ai zatona yana tare da ku ne a can kasuwar. Kasuwar kan ba gidan 'yan maye ba ne ai. Bata dai jiyo ba ta koma fat ɗinta inda dama daga ita ce sai Bintu su Maryam ba su dawo ba tukun. Ba jima ba suka shigo dawowarsu kenan daga makaranta. A lokacin sai suka shiga neman abinci. Maryam da ta fita waje ta samo ruwan sanyi don sai sun sayi ba su da firij a faɗinsu. Nan ta samu Umma na ta faɗa don me za a ce wai Sadauki ɗan uwan Imran ne, ganin Maryam bai hana ta faɗar da take yi ba. Maryam na dawowa take cewa, halan an yi wani abun ne wai na ji Umma tana faɗa wai ɗan shaye-shaye don rainin wayo za a ce ɗan uwanta ne.
Bintu ce ta bata amsa ta ce, kin san ba su da tunani da mama take faɗa wai dan ta tambayi ya Imrana yayi Sadauki da bai shigo gida ba tun safe sai tun da safe yau. Ikon Allah, shine kuma abin faɗa, in ji Amira cikin nuna mamaki ƙarara a fuskarta. Komai faɗansu dai ai ba a raba hanta da jini ko? Dan ba su san cewa wata rana su ma abin zai iya shafar su ba ko? Na Amira take ta faɗa ranta a ɓace, ba su san shigowar shi ba sai ji suka yi ana cewa, wai ke da wa ke faɗa haka ne Mira? Ta ce, ashe ma ka dawo yaya? Ni da su Umma mana da ba su so a zauna lafiya. Nan take ya faɗa mai abin da ya faru, shiru ya bai ce komai ba, su ma dai ɗin hakan ne. Baji ta fito da alwala tana mishi kallon mamaki ta ce, kai ina ka shige yau haka ne? Ya ce, Maji wallahi ina cikin gari, kayanmu ne ya iso shine na je na yi kiliyarin ɗinsa a gurin da ake saukewa. Kaya kuma? Wasu irin kaya ne haka? Ya ce cikin wasa yana wuce. Cikin wasa ya ce yana wuce kayan 'yan ƙwallo mana Maji, kai kan da ƙwallo Allah ya inganta kawai don ya zama maka jinin jiki ko? Fatima kawo mashi abinci kin ji, tun safe mutum bai karya ba yana gurin zancen ƙwallo kawai a ran shi. No Maji, gaskiya a bar abincin nan dan na ɗan sha drinks a can kada na ji yunwa, sai dai an jima da dare zan ci. Yaro ke faɗin wai ana sallama da Umar UF a waje, in ji wani mutum. Miƙewa ya fita sai da Maji ta yi mamaki tare da cewa a ranta, yau kuma Sadauki ake wa sallama a gidan nan. Allah dai ya sa mutumin kirki ne ba abokin shashancin shi ba ne suka fara biyo shi su mayar da shi ruwa. Amira ce ta sako zancen abin da Umma take yi na ƙoƙarin raba su da 'yan uwansu don ganin su ba su da komai wanda ya kai a ce sun haɗa alaƙa da su. To ko ma me ai dai su 'yan uwanku ne kuma duniya ta sani, ko me abin damuwa kai a ciki, uwar ta ba su amsa. Kafin ta magana sai ga Sadauki ya shigo, yana zama yake cewa, Amira gobe za ku shiga school ne da safe? Wani abin kake so ne yaya? Yana gyara zama yake cewa, ba na amsa mana kafin ki min halinku na 'yan Najeriya. Ta ce idan da abin da zan yi sai na bari sai jibi ko na shiga. Sai jibi ko na shiga. Ya ce da na gode, sai ya shiru. Daga haka bai ƙara magana ba suke ta hirar su kan wata 'yar unguwarsu. Dawa Alhaji ya sa Maji fita ta bar su don zuwa gaida shi kamar yadda ta saba, sai dai ya miƙe tsaye bayan fitar mahaifiyarsa yake cewa, don Allah Amira gobe ku kwashe kayan nan gaba ɗaya ku fita da shi kafin 9 na safe. Amma kada ki faɗa wa Maji yau sai goben kawai ta ga kuna kwashe kaya. An gama yaya ta ce mashi ido ita kaɗai ce a falon lokacin su Maryam da Bintu suna ciki. Maji na shigowa bata ga Sadauki ba take cewa, a'a shi kuma wannan ɗin ina ya tafi ne wai? Bai fa ci abinci ba yau gaba ɗaya. Amira ta ce ya ko fita, ina ganin sai da safe kenan. Nan Maji ta sa wa Maryam da Bintu kira ta ce su zo su kai wa yayansa abincin shi a ɗakin shi. Ta yi hakan ne don ta gani idan yana gidan ko ya fita, don in fita ya yi to gaskiya zancen ya fara ɓaci kenan kuma. Zan ɗauki abincin zuwa fat ɗin samarin gidan tun daga nesa suka gane yana cikin ɗakin nashi don wutan ɗakin da yake kunne a lokacin. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar don ita ce a gaba. Maryam hankalinta yana kan wayarta. Sadauki wanda yake zaune ɗakin shi yana karatun wani littafi mai ban tausayi ya ji knocking ɗin ƙofar shi, mamaki ne ya kama shi don dama har ya rufe ɗaki. Don haka ya taso ya buɗe don ya ga wanda ke ƙwanƙwasa mai ƙofa a wannan lokacin haka. Daga shi sai 'yar singileti da gajeren wando irin na maza na kwanciya da shi da dare idan za su shiga kwana. Bintu ce ya gani da kayan abinci a hannunta, ya zuba mata ido bai ce mata komai ba. Ganin yadda yake sa ta dukar da idonta ƙasa tana cewa, mama ce ta ce mu kawo maka abincinka. Ɗan guntun tsaki ya ja ya ce, ba na ce na ƙoshi ba shine sai an biyo ni da shi har nan kuma. Bai san da Maryam suke ba sai da ta yi magana daga bayan Bintu ta ce, ka san Maji in baka ci ba hankalinta bai kwanciya ai. Maryam na ƙoshi wallahi, yanzu na rage yawan cin abincin nan sosai don gudun kada na yi nauyi da yawa na kasa yin wasa kuma. Ya ce shiga ki ajiye min daga ciki. Ya ɗan matsa mata hanya Bintu ta shiga ta ajiye mai a bakin katifar shi, da sauri ta fito bata tsaya.
Da sauri ta fito, bata san yana gab da ita ba sai da ta juyo ta yi karo da shi. Tsaki ya ja yana faɗin, ke dai 'yar ƙauye ce wallahi, ko baki gani ne zaki ture naka kamar baki da ido. Ya haƙuri, ta faɗi cikin ɗan muryarta kamar za ta yi kuka. Shi dai ya kauce mata ta wuce. Ta gaban shi ya tsaki ya ce, 'yar ƙauye kawai da ita. Maryam dariya take cewa, kai Bintu, ke dai matsoraciya ce wallahi, kamar wacce za a kama ko ta yi laifi. Har su suka shigo gida Maryam tana mata dariya take ba su Maji labarin abin da ya faru. Maji ta ce, wallahi in yana kira min yarinya da 'yar ƙauye sai na ɓata mishi rai Allah, duk wannan ƙoƙarin da yarinya take mishi baya gani shi. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.